Alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, idan ba ku manta ba dai, har yanzu ni ne naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ikon Allah. Jama'a, dalilin yin wannan bidiyon nawa, na yi shi ne akan WhatsApp a gurguje. Wasu abokaina suka yi min tambaya da Allah, yaya za a yi idan mutum ya hau kan WhatsApp kada a ga lokacin da ya hau, kada a ga lokacin da ya sauka, kuma kar a gan shi a online, kuma zai iya karanta saƙon mutum ba tare da wanda ya turo saƙon ya gane an karanta saƙon shi ba? Na ce musu akwai yadda za a yi, don haka ku biyo ni. A gurguje, ina buƙatar ka taɓa min like, sannan ka taɓa min subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sai ka taɓa inda aka rubuta all bayan ka taɓa ƙararrawa. Idan ka yi haka, to insha Allah da zarar na yi bidiyo zai faɗo maka a cikin wayarka. Kuma na san in Allah ya da ba zan yi bidiyon da ba zai amfane ka ba insha Allahu. Bayan nan kuma sai ka tura ma abokinka wannan channel ɗin nawa mai suna Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja, domin shi ma ya amfana, don na san insha Allahu ba zan yi bidiyon da ba zai amfane ku ba in Allah ya yarda. Direct ku zo mu shiga cikin WhatsApp da shi ne nan kamar haka, sai ka danna tsakiya a kai. Bayan da ya buɗe, ga wani guri nan a sama inda aka wani ɗigo-ɗigo ƙwaya uku daga ɓangaren ka na dama, sai ka dangwale shi kamar haka. Bayan da ka dangwale shi ya buɗe, ga wani guri nan inda aka rubuta settings, kawai shi zaka zo ka dangwala sau ɗaya. Bayan da ka dangwale nan gurin sau ɗaya, ga wani guri nan inda aka rubuta account, kawai shi zaka zo ka dangwala sau ɗaya. Bayan da ka dangwale shi ya buɗe, ga wani guri nan inda aka rubuta privacy, kawai shi zaka dangwala sau ɗaya. Bayan da ka dangwale shi ya buɗe, ga wani guri nan inda aka rubuta last seen, kun gan shi nan na farkon layi na farkon nan, shi zaka taɓa. Bayan da ka taɓa, kawai sai ka zo ka taɓa nan nobody. In ka taɓa nobody, to a nan ne mataki na farko, babu wanda ya isa ya ga lokacin da ka hau da lokacin da ka sauka akan WhatsApp. Na'am. Bayan da ka taɓa nan, ga wani guri nan, kun gan shi nan, bari in kewaye muku shi da jallayi ku gani gaba ɗayan shi. Yawwa, to wannan green ɗin so ake ka kashe shi. To idan ka kashe shi, shi kuma babu wanda ya isa ya gane cewa ka karanta saƙon shi nan guraren kenan, sai ka mai da shi haka. To kun ga yanzu ya yi fari ko ya mutu kenan. To yanzu a haka idan na bar WhatsApp ɗina a haka, babu wanda ya isa ya gane lokacin da na hau da sanda na sauka, kuma zan karanta saƙonka baka isa ka gane na karanta saƙonka ba, sai dai za ka yi zargin cewa na yi wannan settings ɗin akan WhatsApp ɗina, na karanta saƙonka na ƙi maka reply ne kawai. Na da wannan nake muku ban kwana daga ni naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja Sunna TV. Sai kuma Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Na barku lafiya.